أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وذرياته الغر الميامين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ta Allah ya sake kawo mu daidai wannan lokaci da muke fassara Alkur'ani gwargwadon fahimtar magabata. Muna cikin Suratul Anfal, wanda mun riga mun fara fassara wasu ayoyi daga ciki, wanda Allah mabuwayi da ɗaukaka yake gaya mana yadda Allah ya umurci shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su je su tari ayari da suka yi dawowa daga Sham. Sai Allah ya saba tafiyarsu. Allah bai kaddara za su haɗu da wa'inda aka fita domin su ba. Allah ya riga ya alƙawari dole ne sai an gwabza. To ba dama a ce a'a. To har a lokacin da aka zo gwabzawan, Allah Ubangiji ya ba da nasara ga waɗanda suke wato mu'minai, wanda a ciki ake nuna maka ba ƙarfi ba ne, ba dubara ba ne a ce yawa ne ake amfani da shi a ci nasara a yaƙi, sai dai kawai dai taimako daga Allah. Shi ne Allah yake gaya mana a nan: Istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Ku tuna lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku, Allah ya amsa muku. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a, amma a matsayinsa na shugaba sai aka ci hada a matsayin jam'i. A lokacin da kuke neman taimakon Allah, Allah ya amsa muku. Kuma da ya amsa din, Allah ya ce, anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati, ni mai taimaka maku ne wato da mala'iku 1000, murdifin, waɗanda suke a jere.
Sahabi ya ce mala'ika bayan mala'ika haka suka sauko. Haɗuwa da aka yi, kafirai sun kai wato ainihin 3,000 da ‘yan kai, mu'minai kuma 300 ne da 13 iya yawansu. Ina za ka haɗa 3,000 da 300? Haka Allah Ubangiji ya kaddara wannan fafatawan za a yi, kuma suka haɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yadda garken kafirai suke, ya ga yawan mu'minai. Gaba ɗaya wanda suke da dawakai da abin hawa ba su iya 10 ba. Shauran can kuma ga abin hawa, ga dawakai, ga kayan aiki, dama sun fita da shiri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya ce, ya Allah, wa'innan su ne bayinka, idan aka kashe su to ba za a samu masu bautatawa maka ba ya Allah a bayan ƙasa. Allah Ubangiji ka taimaka mana, Allah ka taimaka. Sai Allah ya amsa ya ce to zai taimaka muku da mala'iku, mala'ikun nan ku za su sauko 1,000. Kaga kenan har yanzu yawan da mala'ikun da mutanen ba su kai yawan kafirai ba. An bamci wannan? To shine Allah Ubangiji ya ce in za su zo ɗin na murdifi na a jere, wani mala'ika ya sauka, wannan mala'ika ya sauka, suna jeri. Wanda kuma ake so a fassara maka a fassara ayan nan da Allah yake cewa safati saffat. Allah yana rantsuwa da masu sahu, mala'iku, ko kuma a sahun mayaka in suka zo sahu haka, wannan bayan wannan, wannan sai a yi sahu. To Allah Ubangiji yake cewa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Allah bai sanya zuwan mala'ikun nan ba ƙari da yayi, sai dai ya zame to maku wato bishara. Wa litatma'inna bihi qulubukum, saboda zukatan su samu nutsuwa. An ce mumini in ya juya ya ga kafiri sai ya ji wani ya ce, ka kwantar da hankalin su ba su da yawa, kwantar da hankalinka, su ba su da yawa, in Allah ya so za mu ci nasara a kansu. Kawai sai mutum ya zai je hankalinsa ya kwanta, eh da gasken ne ba su da yawa. Kuma sai mala'iku su riƙa fira a cikin mu'minai, ya ce na ji su suna cewa waɗannan mutanen Muhammadu nan yanzu in suka far mana fa mun ga ba haza za mu gudu. To za ka yi faɗa da abokin gabanka, ka ji yana cewa gaskiya in kai da gaske zai gudu. Me za ka ci? Za ka samu ƙwarin gwiwa na cewa za ka tsaya ɗin a gwabza. Ya ce wa man nasu, zuwan mala'iku da kuma natsuwa da kuka samu, babu nasara a ga kowa illa min indillahi, sai dai a hannun Allah ne. Kaga za a ce to ga mala'iku sun sauko gashi nan mun samu nasara shikenan yanzu an a'a, kakka ɗauka mala'ikun ne suka kawo nasara, ba su ba ne, nasara na hannun Allah ne. Allah ya faɗa kan min fi'atin qalilatin ghalbat fi'atan kasira bi iznillah. Yan kaɗan da ƙarfin imani sai su rinjaye masu yawa da izinin Allah. Me ake buƙata a wajen? A yaqin, yaqini a zuciyarka, ka tabbatar da Allah zai yi maka abun, shi ne kawai. Allah sai ya ce inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun mai hikima, ya buwayi kowa, duk yawansu Allah Ubangiji ya buwaye su. Sa'annan cikin hikima da ya yi sai ya sanya su kafirai suna ganin mu'minai suna da yawa, kuma sai ya sanya musu tsoro a zukatansu, sai ya nasar da mutane musulmai. Ko da kana da ƙarfi, kana da kayan yaƙi, in akwai zuci, in abin nan tsoro a zuciyarka, gudu za ka yi. In akwai tsoro a zuciyarka, gudu za a yi. A faɗa ɗin nan da ake rikici irin ta ƙabilanci da ake mai da shi kamar ta addini, an fahimci wannan a Plateau. Bafulatani ne guda ɗaya suka hango shi, ga sunan garke guda, yana riƙe da lema sai irin bakan lema ɗin nan yana riƙe da shi, kawai sai suka tasan masa. To da akwai ƙarfin wato yaƙini na imani, yana tafiya in suka yaga sun tasan masa sai ya tsuguna, sai ya maida leman a kansu, sai ya haka kawai sai su ta faɗuwa. Ya ce bindiga ne zai harbe mu, kawai sai su kwanta, kuma wallahi lema ne. A haka Allah Ubangiji ya tseratar da shi. To muƙaddara da a ce irin su matsorata ɗin nan ne ya yada lema don ya ji daɗin gudu. Don wani yana ga gaba ɗaya abin da yake hannunsa ma gaba ɗaya zai hana shi gudu sosai, sai ya jefar kawai ya samu hanyar walwalewa. To wannan sai ya riƙe. Kenan ana buƙatar yaƙini.
Na taba jin malaminmu, babanmu, kakanmu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ce duk lokacin da mutane suka tasan maka akan addininka, kakka ba su kai, ko su nawa ne, ka yi ƙoƙarin kare kanka da addini, in sun kashe ka shine ka yi shahada. Amma daga ganin su kawai ce to shikenan, ni kan ba abin da zan yi, shikenan ka kwanta, an wuce wajen. An fahimci wannan? Ba a son mutum musulmi da karaya. Allah yake cewa azizun, mabuwayi yake, hakimun, mai hikima, mai ba da nasara ko da ba bindiga. Allah sai ya ce iz yughashshikumun nu'as, ku tuna lokacin da gyangyaɗi yake kama ku. Kun san gyangyaɗi? An fahimci wannan? Ba gyangyaɗi daban, bacci daban. Bacci na ina ne? Na kunne. Na ina? Na kai da ido. Yanzu wannan in na yi haka ina bacci kenan? In na yi haka ina bacci kenan? To ashe kenan ba a ido ba ne. Na kai. Bacci a cikin kwanya. To fa. Yana ruhi, ya zama zuciya, ya zama me yake da suna, rai kenan. A'a. Bacci na kunne, bacci na zuciya. An fahimci wannan? Amma daga kunne yake tashi sai ya hau zuciya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi, aka ce, "Annabi, kana bacci?" Ya ce, "Ido na ke bacci, amma zuciya na baya bacci." To kaga kenan bacci na ina? Na zuciya ne, amma yana kunne. Daga kunne yake tashi sai ya lulluɓe zuciya. To sai Allah Ubangiji ya sanya musu mai gyangyaɗi, amanatan minhu, samun natsuwa daga Allah. Ga kafirai 3,000 da wani abu, su suna 300 da wani abu, amma duk da haka Allah ya sanya musu natsuwa. Aka ce, me dalili? Me hikimar haka? In kai bacci, in kana da gajiya kai bacci, in ka tashi sai ka ji ka warware. Sannan kuma in kana da tsoro da firgita a zuciyarka, baka bacci. In ko har baka yi bacci ba, ga nauyin bacci, ga shi za a gwabza, za a samu nasara a kanka da wuri-wuri. To sai Allah Ubangiji ya sanya musu wannan natsuwan har suka yi bacci. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i, Allah na saukar muku ruwa daga sama, ma'an li yutahhirakum bihi, domin Allah ya tsarkake ku da shi. To wani ruwa? Kuma me amfanin ruwa a wannan lokaci? Gashi za a yi yaƙi. Shine a lokacin da aka zo gwabzawa, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar da sahabbai, sai ga wani sahabi ya ce, "Manzon Allah, inda muke ɗin nan gaskiya babu ruwa. Ya kamata mu gangara inda kafiran nan suke kafin su riga mu inda wato ruwa yake. Saboda na farko dai mayaƙi zai buƙaci ruwa, ko babu komai ya zamanto dai zai sha ruwa. To yayin da aka daɗe inda ruwan yake, ku ga kunan ba ku yi shiri ba, ba ku da yawa, babu kayan yaƙi, babu ruwa, to shikenan za a karya ku." Yana wannan magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai samu umarni da barin nan ba, tunda dai nan ya tsaya shikenan. Sai wani ya zo, ashe mala'ika ne, ya ce manzon Allah, ya ce, "Kaga shawarar wannan bawan Allah nan?" Ya ce wannan sahabi ya ce ita ce shawara. Ana cikin haka shine ga mala'ika Jibrilu. Sai mala'ika Jibrilu, Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayi mala'ika Jibrilu, ya ce, "Wannan ya ce shi ba mutum ba ne, mala'ika ne, ka san shi?" Annabi ya kalle shi, abin da Jibrilu ya kalle shi, ya ce, "Eh, ba kowane mala'ika nake sani ba, amma dai na tabbatar da ba shaiɗan ba ne, mala'ika ne." Yaya za mu yadda da mala'ika Jibrilu cewa bai san wato ainihin mala'iku duka ba? Shine ayan Qur'ani zai baka amsa, wa ma ya'lamu junuda rabbika. To kenan ba kowa ba ne, ko mala'ika Jibril bai san yawansu ba, shi kaɗai ya san abin nan yawansu, shi Allah. Sai ya ce to wannan shawara ita ce. Sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya aka ba da wannan, kafin a je kafirai sun riga su. Sun riga sun je sun daɗe inda ruwa yake. To shine Allah Ubangiji ya saukar da ruwa. A wannan lokacin kuma kafirai suka dinga maganganu a cikin jama'a. Ai annabi na cikinsu, sun ce Allah na son su. To gashi nan mun fi su yawa, mun je mun daɗe inda ruwa yake, mu ga abin da za su sha gobe. Za mu gwabza yaki, nasara na gare mu. To sai waswasi ya fara shigan wasu. Ya ce, "An kuma abin haka ne, dama an riga an ba da shawara, abin nan ya kamata a je inda ruwa yake." Shikenan Allah Ubangiji ya hutar da kowa, sai aka saukar da ruwa minas sama'i, daga sama, li yutahhirakum bihi, domin ya tsarkake ku.
Soja ba a rasa shi da mafarki, ba ruwa, an yi mafarki, za a yi mai, za a yi tsarki, za a yi wanka, sa'annan kuma za a sha. Sa'annan Allah ya ce wa yuzhiba ankum rijza shaytan, ya tafiyar da wannan kazanta da shaytan ya fara sakawa a zukatan wasunku. Waswasi shine rijza nan, waswasin da waɗansu suka fara ji, Allah Ubangiji ya tafiyar muku da shi. In an ce ba ruwa ne, to yanzu gashi na Allah ya kawo ruwa. In an ce babu yawa ne, to gashi man mala'iku sun zo. Nasara ta koma kenan wajen mu'mini. Wal yarbita ala qulubikum, domin Allah Ubangiji ya hada tsakanin zukatanku. Wa'ansu suna tsoro, wa'ansu sun abin nan, wato zukatansu yana nan daram akan za a yi yaki. So Allah Ubangiji duk abin da wa'ancan suke tsoro yanzu Allah Ubangiji ya mai da shi impossible ya koma possible. Shikenan an haɗu. Wa yuzhiba ankum rizqa Allah yake cin me qulubikum wa yusabbita bihi al-aqdam, da wannan ruwa domin akwai rairayi. An bamci wannan, akwai rairayi. Babu ba yaƙi bai daɗi a cikin mai, a cikin yashi. In gudu ne yana da wahala. To sai Allah ya saukar da ruwa wajen sai ya yi tauri. Yusabbita bihi al-aqdam, in za a gwabza ne babu wanda zai gudu. An bamci wannan. Za ka ji ka taka yashi ba za ka yi mai, ba za ka nitse ba, in abun hawa ne ma babu matsala. Allah ya ce ya yi haka ne saboda nasara da ya ba da mu'minai su samu natsuwa su ci gaba da yaƙi. Allah sai ya ce
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Na'am.
فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Allah sai ya ci gaba da gaya mana iz yuhi rabbuka, a lokacin da Ubangijinka yake wahayi ilal mala'ika zuwa ga mala'iku, anni mumiddukum, ni ina, inni ma'akum, ni ina tare da ku bin nasri, na'am, anni ma'akum, haka yake, anni ma'akum bin nasri wal aun, zan taimaka muku, zan ba da gudunmawa ta gare ku. Fasabbitu alladhina amanu, ku tabbatar da wayanda suke da imani. Shine za su zo suka cewa nasara na tare da mu, kar ku damu, tsaya nan, ka tsaya nan, ba yadda za a yi kau mu ne da nasara, tsaya nan. Ana suna nuna mu'minai inda za su tsaya, saboda me za a yi yaƙi. Fasabbitul ladina amanu, inda ka tsaya ɗin nan mala'ika sai ce tsaya a nan, ka tsaya a nan, kakka gusa, tsaya wajen, duk juyi ka tsaya a nan, saboda maybe za su iya biyo wata nan ko kuma tsaya, kai kuma an biyo ta can tsaya can ka tsare. Fasabbitul ladina amanu, tabbatar da wanda suke imani. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'b, sannu zan jefa tsoro firgita ga zukatan wanda suke kafirai. Duk girman mutum, duk a riƙe kayan makaminsa, in ya firgice shi kenan kawai. An fahimci wannan, yana tsorata shi kenan. An ce faduwar gaba asaran ɗa namiji, duk girmansa duk ƙarfinsa. Ku dubi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi da wancan kafiri Usur, da ya zo ya ɗauki takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yamna'uka minni ya Muhammad, waye sai hana ban kashe ka ba yau Muhammad? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashi ya ce Allah, yana ce Allah kawai sai ya firgice ya jefar da takobin. Annabi ya ɗauka ya ce to wa zai hana ba za kwana lahira ba? Ya ce la ahadan, ba kowa. Kaga Allah ya faɗa inna Allah maula alladhina amanu wa annal kafirina la maula lahum, ba su da wanda zai taimaka musu. Me yasa Annabi ya ce Allah? Saboda akwai ƙarfin imani, Allah shine zai kare shi ba makami ba. Shi kuma sai ya tsorata. An fahimci wannan? In dai mutum ya birkice to komi ma zai iya lalacewa a hannunsa. Irin takarduna da ake karantawa irin na koyan Hausa, aka ce kare ne, an fahimci wannan, yana tukuba ya kwanta. Kura yana nan yawonsa, bai ma san akwai kare a wajen ba, yana neman inda yake.
Kare yana daga ido ya kalle shi kawai sai ce na mutu kawai shi kenan. Kura ya gama yawon sa ya tafi, bai ma san kare a wajen shi har gaba ɗaya ya gama bushewa ma. Kura ya tafi yana nan ya mutu shi. Faduwar gaba. Ya gama tafiya. To duk mutumin da ya tsorata daren farko to shi kenan ya gama yawo. Ba a son mutum mai da faduwar gaba. Ai akwai wato wasu ƙabilu a duniya, an bamci wannan, wanda ba da wai tsananin ƙarfi ne suke ai suke gagara ba, a ƙarfin zuciya. Kaga balarabe mutum in ya ƙwallafa, in ya sa abu a ransa, to sai dai a mutu. Amma shi duk girman ka in dai ya sa abu a ran sai dai a yi. Shi ya sa da hikimar Allah ya ɗauki manzanci na ƙarshen wato duniya sai ya ɗauka ya mika wa balarabe. Saboda in suka riƙe sun tabbatar da wannan abun gaskiya ne, ba wanda zai ɓamɓare su ya hana su abu. An bamci wannan? To haka bafulatanin mutum in ya sa abu a gaba, ba ƙarfi ne na jiki ba, a ƙarfi ne na zuciya. An bamci wannan? To haka babarbarin mutum shi taurin kai ne da shi. Akwai taurin kai, duk juyi kawai sai ya ce shi wanda ma yake gani in ba abin da babarbare dan uwansa ba wai kirdi. Ka san kirdi? Arne. Da Allah ka dubi kabilanci, wai arne. Duk wanda ba babarbare wai arne ne. To an fahimci wannan? An fahimci wannan? To duk wannan shirme ne. Duk shirme ne. To ba ƙarfi ne jiki ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai ƙarfi ba ne wanda yake kada mutane. An fahimci wannan? Abin nan wanda yake mai ƙarfi shine allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda yake iya control din zuciyarsa lokacin da yayi fushi. Wannan shi yafi kowa ƙarfi. To Allah Ubangiji sai ya sanya wa'innan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mayaka, ya sanya musu me? Ya sanya musu natsuwa, wa'incan kuma sai ya jefa musu me? Wato tsoro. To yayin da kuka zo duka, akwai wuraren da Qur'ani ya nuna in za a yi fada za a buga. Sai ya ce fadribu fawqa al'anaq, ku nemi wuyaye ku yi ta duka bisa wuyayensu, wuya. Kuma idan sara ne da takobi ba kai haka, ba haka ake sawa kai tsaye ba, kamar ka zo yankan bishiya. A'a, ana ɗan sliding ɗin shi ne don ya fi shiga. A kar ka sa shi a tsaye haka kai straight ka kwantar da shi, a'a, ka ɗan kakkaita shi haka ɗin nan. An fahimci wannan? To in kai ka buga, wallahi duk girmansa za ka ga kawai ya wuce. Amma a haka baya shiga ai. Baya shiga. Ka tambayi bafulatanin da yake saran abin nan ganye wa dabbobi. Ai ba haka ake sarewa, sliding ake yi. An fahimci wannan? To in ka zo bugu haka za ka yi. Eh, ƙwarai ko haka za ka yi. Amma fa a wuyan kafiri. An fahimci wannan? Fawqa al'anaq. Wadribu minhum kulla banan. Sai 'yan yatsu, domin da su ake, ko da kunama ne na bindiga, ai da su ake amfani ko? To shikenan, 'yan yatsun ake kama a daddake su a buga. Ko sanda mutum ya riƙe, ka samu ka buge shi da sanda a 'yan yatsu, ko da bindiga ne sai ya sake, saboda bayi da ƙarfin da zai iya rikewa. To kaga wa'annan weak point ɗin nan guda biyu Allah ya ba da shi, daga wuya sai ina, sai 'yan yatsu. Amma ban ce in ka same shi a hanci kakka daka ba, aka buga. Don inda ya sawwaka maka kawai zaka daka. Sai dai in ka samu cin nasara lalle zaka iya kai harbi ko ka kai sara, to wa'annan wurare zaka buga. Allah Ubangiji ya ce to inda za ku buga kenan a gare su. Sai ya ce zalika bi annahum shaqullaha wa rasulahu, sun saba wa Allah da manzo. To me sakamakon wanda ya saba wa Allah da manzo? Wa man yushaqiqillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzo, fa inna Allaha shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne zai masa, imma yayi ma a duniya ko yayi ma a lahira. Amma ba ka saba wa Allah ka kwana lafiya, ko ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kwana lafiya. Ko da a zahiri kana ga ba matsala, nan zuwa gaba akwai matsala. An fahimci wannan? Kai ko da ma kana ga ai babu wani matsala da shauransu, wallahi akwai. Duk wanda ya saba wa Allah da manzonsa, akwai waɗansu abubuwan da waɗanda suke bin Allah da manzo suke jin daɗinsa, suke tasirantuwa da shi, wanda babu shi wanda yake saba wa da Allah manzo bai da shi. Kaga wanda yake bin Allah da manzonsa, zaka iske shi da natsuwa, Wallahi ko bai da naira, in ka gan shi zaka ce, "Kai malam, ku fa malamai yanzu ka ba kaman da bane." Wallahi ka gan shi, ka dube shi kaman tsohon kwamishina. A'a, yarda ne da Allah, akwai natsuwa, akwai natsuwa. To ko wanda ya saba wa Allah da manzo akan ko ina zai nemi abin da zai, to sai ya samu din babu natsuwa. Ya ɗibi kuɗin ya sa a ɗakin, ya ji bera, ya ce, "To, mutane nan fa sun iso, mutane sun iso." Babu natsuwa. Amma kai duk abin nan ko mutane ne sun ce, "Su waye ne kuma a nan?" To ko yan banga ne ko su waye ne, ba ruwanka. Ko ana ihu sai ka daɗa jan bargo ka lubu. In an zo ma babu komai, kuma an samu dama babu, ba za a zo din ba. Akwai natsuwa, akwai natsuwa. Sa'annan kuma ga jin daɗin ganawa da Allah da daddare, saboda kana bin Allah da manzo. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna mana bayin Allah, Allah da kansa yace, "Kanu qalilan minal layli ma yahja'un." Suna tashi da daddare suna nafilfilu. Yayin da duk ka tashi da daddare kai nafila, ka gana da Ubangijinka, in gari ya waye ko baka da komai zaka samu wani irin natsuwa, ka ji daɗi. To wanda ya saba Allah da manzo bai da wannan. Kullum in ka gan shi kamar shanun tashi sama sama kawai, bai da natsuwa. To Allah ya ce saboda haka Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce to a yi musu haka, a buge wuyayensu, sa'annan kuma a daki 'yan yatsu. Sai ya ce mi? Zalikum, wancanin ku abinda aka ambata a baya, fa zuquhu, ku kafirai ku dandane shi, wa anna lil kafirina azaban annar, kafiri yana da azabar wuta. Bayan an buge wuyayinsa a nan duniya, an daki 'yan yatsu, in ya koma lahira kuma ya shiga wuta. Kai, Allah Ubangiji ya tsare mu da kafirci. Wallahi babu daɗi. Ko munafurci ne mala, babu daɗi. A nan duniya kana cikin wahala, a lahira kuma ka shiga wahala. Kuma kun san wani abu da munafurci, kafirci ya fi shi, kafiri ya fi samun sauƙin rayuwar duniya fiye da shi munafiki. Domin shi yayin da duk ya ga mu'mini sai ya dinga tsarguwa. In ya shiga cikin kafirai sai ya yi masu ƙarya. Yana neman ya yarda da wa'innan, yana neman ya yarda da wa'innan, duk inda yake bai da natsuwa. Amma shi kafiri zai sha giyansa, ya ci mushinsa, hankalinsa kwance. Kaga ko ba komai dai ya ji daɗin duniya. To amma banda munafiki, baya son a gano shi ta nan, baya so a gano shi ta nan. Allah ya tsare mu da munafurci. Allah sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Na'am.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ya ci gaba da kira, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani, ga doka daga Allah, idza laqitumul ladina kafaru zahfa, idan kuka haɗu da wa'inda suka kafurta kamar shirgi a lokacin yaƙi, to ga doka, fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya baya ku basu. In dai an haɗu za a gwabza, to jama'a kar a juya baya. In dai ga kafiri, ga kafirai ga ku, to kul mutum ya juya baya. In kaga ka juya baya, to ɗayan biyu. Shine Allah ya ce, wa man yuwallihim yawma izin dubura, duk wanda ya juya ya ba da bayansa a gare su a ranan fagen fama, ana fagen fama, to yayi laifi. Wanda kawai ba zai yi laifi ba, illa mutaharrifan lil qitali, sai wanda ya yi dubaran yaƙi. Mutane runduna suna can, kai ka je ka far masu, in kai kaɗai ne ba zai yiwu kai faɗa da su ba, sai ka juya a guje saboda ka je wajen mutanenka saboda mai a gama da su. An fahimci wannan? Ga 'yan uwanka a nan sai aka bi maka, sai kuma kai baka bi ta ɓangaren 'yan uwanka ban ka bi ta nan saboda ku kawo kan tudu, saboda 'yan uwanka su ga za su bi su. To ire-iren waɗannan dubarbarun yaƙin, in dai za ka yi haka ne, wannan babu matsala. Akwai waɗannan dubarbarun, za ku tsaya a tsaye, suna hango ku sai ku kwanta, su zo su hau gare ku, ku yi ta Ku yi ta me? Ku yi ta harbin su? A'a, kun rasa inda suke ne? Kawai sai ku yi harbi, sai ku fara gudu, za ku ji inda in suna nan kusa za ku ji suna ba da me? Ba da amsa, kun tsokano su. To wannan duka musulunci ya yarda da a yi wannan tsokanan, kuma an yarda a yi dubarbaru ma na baki. Dubarbaru na baki. Wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika a je a gano inda kafirai, kawai sai aka daɗe shi a wajen. Ya ce, "Kai, kai kuma fa, ku nawa ne?" Ya ce, "Nahnu min ma'in." Ya ce, "Mu daga ruwa ne." Ya ce, kai, da yake balarabin sai an yi masa balaga, sai ya ce, "Kai, ruwa? Kenan fa in ya ce su daga ruwa ne, kaga kenan suna da yawa, domin yayyafi ruwa ya fara saukowa daga sama akwai yawa." Ya ce, "To wallahi mu gudu, wa'annan mutane suna da yawa, mu gudu." Alhali ba abin da yake nufi ba ne. Khuliqa min ma'in dafiqin ne, ai dan adam daga ruwa yake ai, to inda ya dosa kenan. An fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya aka kama wani kamamme. Annabi yana tambayansa, ya ce, "Ko nawa ne?" Ya ce bai san yawan su. Ya ce, "Ana yanka muku rakumi ko kuma shanu?" Ya ce, "A'a, gaskiya rakumi ake yanka masa, ake yanka musu." Ya ce, "Kamar nawa yake yankawa?" Ya ce, "Wani lokaci a yanka sanuwa, wani lokaci a yanka rakumi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To mutanen nan daga 900 zuwa 1000." Kuma wallahi haka ne. Ya ce yawansu daga 900 ne zuwa 1000. Kaga tun wannan tambayar har an gano me? An gano. Abu Sufyan da shi da mutanensa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kai, waye SSG, ka dubo mana." Ya ce, "Duk abin da kaga suke ciki, kar ka yadda ka taba su." Da ya zo sai ya iske kawai Abu Sufyan ya buɗe bayansa kawai yana aikini, an hura masa wuta kawai sai ana sanyi. Ya ce sai na ɗauki bakata, na cire kibiya na ɗora zan harba, sai na tuna magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk halin da suke ciki kar in zo in gaya mishi. Ya ce shikenan. Yana zaune sai ya ji Abu Sufyan ya ce, "Kai, kowa ya tambayi wanda yake kusa da shi." Ya ce, "Ban yarda da Muhammadu ba, yanzu zai iya turo wani ya zo ya shiga cikin mu." Shi kuma already ya shiga cikin su. Ya ce kowa ya tambayi na kusa da shi. Kawai sai ya amfani da number 9 ɗin shi, sai ya taɓa na kusa da shi, ya ce, "Kai, me sunanka?" Kaga shi ba za a tambaye shi ba kenan, tunda shi ya fara tambaya. Sai ya faɗa, ya ce, "To shikenan, muna tare, muna tare." Shikenan aka yi shiru. Sai da ya bari sun fara kwanciya, shikenan sai ya tsilalo, sai ya tsado ya dawo. Duk wayannan dubarburu ne mai na yaƙi. To yanzu menene dubarbarun yaƙin mu yanzu, tunda dai ba a physical yaƙi, shine dubarbarun yaƙin mu yanzu karatu. Kamar yadda Allah ya nuna mana in aka haɗu da kafirai kar a gudu. To wallahi kul kai a matsayin ka ɗan musulmi, kun je kuna karatu, maybe abin da medical ake karantawa, ga arna suna iya ƙoƙarin su, ka ce, "Kawai ni kan ba zan iya ba." To billahi lazi la ilaha illa huwa, ka ba da gibi a wajen, ka ba da gibi. Maybe a kwamfuta ake ƙoƙarin karantawa, ana kaza kaza, a haɗa kaza da kaza, shikenan ana ciki kawai sai ka tuna, ya ce, "Ka gaskiya fa ni fa ba wai dole ba ne wannan karatun fa, ba wai dole ba ne fa ni fa. Gaskiya ni dai dama damuwa na dan samu abin da zan ci in sha ne kawai, wannan ma ko wani abin da na je na karanta ko ma menene ya ishe ni." Alhali maybe gaba ɗaya a department ɗin ku musulmai ba ku kai biyar ba, ba ku wuce biyar ba. Kai ka gudu, yanzu sauran nawa kenan? To wallahi ka ba da gibi, kuma ka sani ba za a bar wajen ba, za su nemi replacement, za a nemi replacement. Ka je banki ka gani, mafiya yawa ba yan uwanmu yan arewa gaba ɗaya, in ka ga musulmi mafiya yawa za ka ga bayarbe ne. Ina mutane mu suke? Ce, "Ka ina wallahi karatun da wahala." Ce wa billahi lazi da wahala. To yanzu yan abin da kawai mutane mu za ka ga suke yawan karantawa, ya je ya karanta maka education, saboda ya zo ya samu, ya ce kawai ni shi damuwarsa ya dan samu abin da zai riƙa. An fahimci wannan? Yawwa. Kawai in kaga ya manne sosai political science, saboda abin nan yana so ya zama Jega, political science, sai ya je shi ma gobe aka ce tunda ana zamanin siyasa ne, shi ma yana buƙatar ya yi siyasa. Iya abin da yaranmu za su karanta kenan. Ka gani a ɗibi mutane ko recruitment ɗin nan an tafi, wallahi za ka ga mafiya yawa masu gudu yaranmu ne. Ya tuna ƙwallon tsumma da ake a gida, shi gaskiya kar a je a kashe shi, kawai sai ya gudu ya dawo. To ka ba da gibi. Yanzu menene abin nan faɗa yanzu tsakaninmu da wanda ba mu ba? Shine ɓangaren kimiyya da fasaha. Faɗan ki ilimi yanzu ake yi. Faɗan ilimi ake yanzu. Kun ga corona ɗin nan, faɗa ce ta ilimi kawai, ba kakka ɗauka wani, a'a, faɗa ce ta ilimi tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa. Na ƙirƙiri abin da in na sakun muku za ku mutu.
Shi kuma da ya gano, ya ƙirƙiri abin da in ya zo ɗin an samu sauƙi, ya ƙirƙiri naki, in ya sako masu, kai kuma baka da kariyansa. Faɗa ce kawai ta neman duniya ta ilimi. A ilimance ake faɗa. Yanzu inda aka bar mana faɗa na makami shine Afirka, amma su ba ta wannan ba. Da aka yi zaɓen abin nan, Trump ɗin nan, Trump wanda aka ture shi ɗin nan. Daga baya kuma wane ne dai? Daga baya wai America suka gane cewar China ta shiga rumbun, wato tanade-tanaden abubuwanta na sirri, ta gano kuma ta shiga cikin matsalan zaɓen ƙasan. Wai daga baya suke ganowa. Me yasa suka shiga? Sun je da bindiga ne? Sun je sun jefa musu bom ne? Ilimi ne. Yanzu faɗa ne na ilimi. A lokacin da yaranmu kuma kowa yana ƙoƙarin kawai shi ya sato kuɗi ya kama business, ba ruwansa da wannan batun karatu na kimiyya da fasaha. An ɗibe shi an ajiye gefe guda. Ko da kuke ji ana ta ihu akan Dr. Pantami, Dr. Pantami, ba komi ba ne, ba a yi tsammanin za a samu musulmi irinsa ya yi aiki na wajen daƙile waɗansu abubuwa irin da yadda yake ba, ba a yi tsammani ba. Ai abu biyu ne, na farko dai musulmi ne, kuma ya tsatsare waɗansu ƙofofi. An samu waɗanda aka kakkama su through wannan restriction ɗin, kuma a through a ƙarƙashin abin nan, ministry ɗin shi, an samu gano waɗanda suke sponsoring ɗin Boko Haram, waɗansu ba a ƙasar nan suke ba, waɗansu a ƙasar nan ne, waɗansu 'yan kasuwa ne. To shi yasa da aka gano cewar dalilin wannan ake, sai suka ce kawai yana da matsala, shi ma ɗan Boko Haram ne da shauransu. A'a, yanzu akwai ƙa'ida da ya kamata ka gane mutum. Idan mutum ya faɗi abu, sai ka kalli aikin shi. Aikinsa shi yake ƙaryata kansa. In ya faɗa, aikinsa ya zama daban, to ku ɗauki aikin, kar ku ɗauki magana. Don shi ba annabi ba ne. Annabi ne kawai za ku ga maganarsa daban, aikinsa daban. To maganan nan da ya gaya muku naku ne, aikinsa kuma wannan kuma Allah ne ya ce ya yi. Matansa nawa? Wayanda suka yi masa idda kenan guda tara. An fahimci wannan? Nawa suke? 11. To ina kuka ajiye Khadija? An fahimci wannan? An fahimci wannan? To tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matansa 11. An fahimci wannan? To amma me aka ce mana? Mu in za mu aure nawa aka ce mu yi? To kaga faɗa da aka ce mu yi, kaga aiki, magana ya saba da aikin. To yanzu wanne za mu bi? Mu bar wa annabi aikinsa, domin shi akwai nauye-nauye da Allah yake ɗora masa wanda bai ɗora mana ba. Abin da ya faɗa sai mu yi aiki da shi. To mu yaranmu yanzu an koma batun karatu gaba ɗaya, an ajiye shi gefe guda, an haɗu da waɗanda suke mugaye cikinmu, wanda ba sa son yaran talakawa su taso, ana danne mu. Sai ka ji gwamna yana riƙe da salary na makarantun primary ko na secondary na wata 2, wata 4, gwamna. Amma kuma yana tunani ce ilimi, ilimi, yara sun lalace, sai ya sa police suna ta kakkama yaran mutane. To rashin karatu yana kawo lalacewar gwamnati. Amma ba ku gane haka ba, ga misali, da aka zo lokacin abin na corona ɗin na yara suna zaune, sai aka ɗan saki mutane kuma universities gaba ɗaya suna yajin aiki, sai aka ce EndSARS. 'Yan makaranta da waɗanda suke zaune gari banza sai suka shiga ciki. Da ana makaranta ne ma, maybe waɗansu millions of students sun koma kawai suna zaune gida babu, to sun gaji, kawai sai suka bi EndSARS. Abin sai ya yi zafi. To gwamnati da ta gano cewa lalle akwai matsala, cikin waɗanda suke EndSARS ma akwai student, kawai sai aka ce to an jaye. Ko ba gane matsalan ba? To mu kaddara da ba a dawo ba, menene ƙarshen gwamnatin? To duk al'umma da ake buƙatar a lalata ta, in an cire ilimi a ciki, to shikenan an gama da su. In dai ba su da ilimi, to billahi lazi an gama da su. Ko suna da kuɗi, a ƙarshe za su koma a ƙarƙashin wa'innan da suke da ilimi. Ko kuna da sarauta, in babu ilimi, wallahi za a ƙwace sarautar nan. Saboda haka Allah ba zai yi umarni ku nemi abu, Allah ba zai ɗauki mafificin halittu ya ɗauki ilimi ya ba su, ka yi tsammanin ilimi banza ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabawa suwa? Akwai halittu da suka fi annabawa? To amma me suke da shi? Ba ilimi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam me yake da shi? Ilimi.
Shine babban mu'jizansa. To yayin da al'umma ake buƙatar a tada su, to a sa su a makaranta. In ana neman a kashe su, to shikenan a kashe su ta ɓangaren ilimi, shikenan sun mutu murus, sun mutu. To yaƙin mu yanzu ya bambanta da yaƙin magabata. Yanzu a ilmance ake yin sa. A ta ina? Shine a ɓangaren wato kimiyya da fasaha. Kana zaune yanzu nan sai mutum ya shiga cikin email ɗinka, komi naka ya binciko ya fito. In ya ga dama ya cire hotonka ya sa hoton, ya cire hotonka ya sa nashi hoto, ya yi abin da ya ga dama. Ba a hacking? In aka yi hacking shi kenan sai ya ta tura ya ce, "Da Allah Malam Abdullahi, ina buƙatar ka turo man kaza," kuma hoton shi ne. Komi nashi zan gani kawai irin nashi ne. An riga an yi hacking. To wannan ba yaƙi ba ne? To ko rumbun tanada bayanan ku wani yana iya shigowa ya kwaso ya jirkita muku a yi gaba. To saboda haka namu yaƙi yanzu karatu, musamman ɓangaren ilimi na kimiyya da fasaha, shine kawai babban yaƙi a gabanmu yanzu. Allah Ubangiji ya sa a gane. Don ga kunan mafiya yawan ku, an fahimci wannan, matasa ne. Babu wanda ya fi ƙarfin makaranta, an fahimci wannan. Babu wanda ya fi ƙarfin makaranta, har da kai. Allah Ubangiji sai yake ce mana, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال, sai wanda yake dubarun yaƙi, أو متحيزا إلى فئة, ko kuma yana juyawa ne zuwa ga mutanensa saboda shi kaɗai ne a cikinsu. To wanda ya haka bai da laifi. In ba cikin ɗayan cikin biyu ɗin nan ba, to فقد باء بغضب من الله, ya koma da fushi a wajen Allah. Kenan zai iya rayuwarsa ya koma ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. ومأواه جهنم, ومأواه, haka ne ko? ومأواه جهنم, makomansa wutan jahannama. Allah Ubangiji ya tsare mu. وبئس المصير, tir da makoman mutumin da zai zauna a duniya yana tafiya yana fankama, a ƙarshe ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. Yake cewa,
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Allah yake ce mana, falam taqtuluhum, ku gane cewa ba ku kuka kashe su ba. Sahabi yake cewa sai na daga takobi zan kai sara, sai in ga kan kafiri ya faɗi a ƙasa, mala'ika har ya riga shi. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Manzon Allah, na ganka da waɗansu mutane guda biyu ranar yaƙin Badar, kuma ban taɓa ganin ka ba da su, kuma ban ƙara ganin su ba." Annabi ya ce, "Tilka Jibrilu wa Mika'il." Ya ce, "Ai mala'ika Jibril ne da Mika'il, yana ɗaya yana nan, ɗaya yana nan." Ya ce, "Da kafiri ya zo kusa da ni, yankan kubewa za a mishi." Ba a ganin su, amma ranar mala'iku, mutum yana kallon mala'ika, yana kallon mala'ika suna cikin jama'a. Malaman tafsiri suka ce, to wannan taimako da Allah ya yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa, shin har yanzu ko kuma a'a daga wannan yaƙin Badar shikenan? A'a, aka ce in dai yaki ne tsakanin musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba, wannan taimakon yana nan. Ba dole sai ka gan shi ba, kuma ba dole sai ka san mutum ba. Kawai da aka ga kana yaƙi da mutum ya ce, to wataƙila waɗansu mutane mu ne daga wani, su ne mana. Allah yana saukowa da su, su shiga cikin ku, su yi yaƙi, Allah ya ba da nasara, su su koma.
Amma da sharaɗi yaƙi ne na musulunci da musulunci da kafirci, ba yaƙin ƙabilanci ba. In yaƙin ƙabilanci ne, shedan ne zai kawo nashi runduna da kayan yaƙi. To Allah Ubangiji yake cewa ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah shi ya kashe su. To yaya Allah ya kashe su? To daga wannan aya za ka gane cewar aikin ka kai bawa ba kai ke da shi ba, Allah ne yake da aikin. Ko ka ci nasara ne, ce ai na samu nasara, ba kai ka ci nasara ba, Allah ne yake da nasara, domin shi ya baka dalilin nasara. To Allah yake gaya wa sahabbai mu'minai, yake gaya mana kisa da aka yi, an kashe wajen 70, aka kama 70. An fahimci wannan? Wannan yana nuna maka kenan nasara na hannuwa. Wa ma ramaita iza ramaita walakin Allah rama. Ba ka yi jifa ba lokacin da kake jifa ba, shi Allah shi ne ya jifa. Kenan yana nuna maka aikin bawa na hannun Allah ne. Waliyul mu'minina minhu bala'an hasana. Allah ya yi haka ne saboda ya jarabci mu'minai jarabawa mai kyau. Ba ku da yawa, Allah ya ba ku umarni, kun tsaya kuma kuka ci nasara. Wannan jarabawa ne mai kyau. Akwai kenan akwai ba jarabawa ne wanda yake mara kyau, amma wannan jarabawa mai kyau ne a ce maka ka tsaya akwai nasara, kuma ka tsaya ka haƙura kuma aka ga nasara. Wannan jarabawa ne mai kyau. Inna Allah samiyun alim, Allah mai ji ne sa'annan kuma masani. Duk lokacin da ake wannan yakin, Allah mabuwayi da ɗaukaka yana tare da mu'minai da nasara, bil auni, ba wai gudan shi ba, bil auni wan nasr. Shine in ka ji Allah Ubangiji inna Allah ma'a na ko inna Allah ma'ahum, inna Allah ma'a, to ma'iyya ɗin nan ba wai lizzati ba ne, ba zatin Allah ba ne, a'a taimakonsa ne yake tare da ku. Domin in ka tafi akan cewar tunda Allah ya ce inna Allah ma'ana, yana tare da mu kenan da zati, to Allah zai karkasu kenan, yana tare da kai, yana tare da wancan, yana tare, to Allah guda nawa ne? Bayan Allah ya ce kul huwallahu. Saboda haka shi kadai ne, nasara ake nufi. Sai ce zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Allah mai raunana wato kaidi na kafiri ne, duk dubarbarun kafiri Allah yana raunana shi. Da a ce yanda su kafirai suke mitin da haɗa kayan makami akan mu'minai, da haka muke, to da ba su, sai su haɗa kayan su duk abin da za su yi, in suka tasu kuma sai Allah Ubangiji mai sai ya sanya rauni a cikinsu, sai ya raunana su. Kuma tun farko har yanzu haka suke yi, babu lokacin da ba sa tanadi akan musulunci da musulmai. Ka duba a wa'inda suka riƙe Central Bank a Najeriya, an samu mutumin da a nan fa Najeriya ya nuna maka cewa a duk inda suke suna aiki da ne wato ainihin time ɗin da Allah ya ba su. Da ya zo yana Central Bank, babban cocin nan da yake kusa da Central Mosque, sai ya ce ƙananan ma'aikata su je can su riƙa faka motoci, amma za a riƙa ba wa cocin, saboda filin cocin ne ake faka wannan moton, za a ba wa cocin duk wata miliyan 40 na ji da bakwai ne, duk wata miliyan 47. Ya Central Bank aka ce babu wajen faka motocin, ƙananan ma'aikata ku je can ku faka, gwamnati za ta biya. Kuma yana ɗaukawa daga cikin kuɗin gwamnati yana bayarwa. Kaga su bai damu ba wani coci wani coci ne, a'a, ba kamar mu ba. Wannan kuma ya ce masallacin da ya ce kai wannan na yan ɗarika ne ko? A kai ina wannan na Ahlus sunna ne, yan izalan nan ne ba. A'a, ban da su. Wannan kuma ba ai na Yarubawa ne. Wannan fa an fahimci wannan ya ce ina wannan bare bari ne. Kasan su duk inda suke sun nuna kabilanci, amma babu wani masallaci da aka nuna a ce maka wannan na Bafulatani ne, saboda su mutane ne. Ina fata Allah ya sanya alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina buƙatar rai.
Tambaya.
Ya ga ɗan uwa. Bismillah. Na'am. Na'am.
Sai kamar ana sallah haka, sai mamu su dinga ce ma liman ya dinga yin ƙananan surori saboda
Na'am.
Kuma sai a yi ƙananan surori. Haka ne?
To ba daidai ba ne ana watan ibada irin wannan, mamu su yi ba da umarni wa liman, domin zan ce umarni ne, amma kamar ni ba za ka ce man yi maka gajeren sura ba yi sai a inda ake ganin an ba da shawaran zai shiga. An fahimci wannan? To ba daidai ba ne, wata ne na ibada. Ana so in abin da kake yi a wancan lokacin da ba na Ramadana, in ya zo ka doubling ɗin shi. Daga wannan wata fa shi kenan, ba dole kuma mutum ya kai baɗi ba. To wannan ana buƙatar ne a tsaya sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha a hadisin sa ta ce annabi yana raka'o'i takwas, ya ce wala tas'al an tulihinna wa husnihinna. Wa'innan raka'o'in kakka tambayi irin tsawon tsayuwan da manzon Allah yake da kuma kyawun sallah a raka'a takwas ɗin. Kaga kenan ana tsawaitawa kuma ana kyautata sallah. Yanzu misali wanda zai zo ya ce maka mudhammatan, Allahu akbar, can an jima fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kaga wannan ba sallah ba ne. In an karatu ghairil maghdubi alaihim waladdallin amina, wasa ake yi kenan. Ba daidai ba ne su ba da umarni ko su ce wa liman ya yi masu gajejerun surori don suna da uzuri. In an yi sallan isha'i, in suka ga za su iya, to in ba za su iya ba, liman ya yi abin da ya takaita, kar ya tsawaita da yawa kuma ba kar ya gajarta ya biye musu. An fahimci wannan? Wanda ba zai iya ba kawai ya tafi. Haka za ka gaya musu. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Allah shiga malam, kamar yadda yanzu muna sa ran kila wasu jiya suka fara tahajjud, wasu kuma kila za su fara.
Haka.
To malam, da tahajjud da tarawih raka'o'i nawa gabaki ɗaya za a haɗa su gaba ɗaya a yi?
To akwai yanda ake yi. Akwai wanda in za su yi tahajjud ba sa yin tarawih. Akwai kuma wanda suke haɗawa. Sai a yi wato tarawih raka'o'i huɗu sai a tafi. Da daddare sai kuma a zo a yi mai a ɗora wato ainihin tahajjud. Abin da ya fi bayyana, tahajjud bai da iyakar raka'o'i da aka ce a yi. Hakan nan kuma tarawihi shi ma bai da iyakar raka'o'i da aka ce a yi. Me dalili? Shine hadisin da annabi ya yi sallah da mutane a daren farko. Ba hadisin bai nuna yawan raka'an ba na sallar tarawihi kenan a masallaci. Gari na wayewa suka ba da labari, jiya mun yi sallah da annabi, kawai sai sahabbai suka ƙara haɗuwa, sai ya yi sallah da su. Marwaicin hadisin bai faɗi yawan raka'an ba, kaga sallan tarawihi ne. Sa'annan kuma dare na uku suka haɗu, annabi ya zo ya yi sallah da su, ya ga masallaci ya cika, shi ma babu yawan raka'an ba, a faɗi yawan raka'o'in ba. Dare na huɗu annabi ya ki fitowa saboda ya ce in na ci gaba da fitowa za a farlanta muku, in aka farlanta ba za ku iya ba. Raka'o'i da ake cewa na yadda aka ɗauka ɗin nan na wato hadisin Aisha, a yi tarawihi raka'a takwas, shafa'i da wutiri raka'a 11. To wannan hadisin sallolin annabi ne na gida, amma ba na tarawihi ba. Sallolin annabi ne a gida.
Mallam, sallama da shi kamar raka'a.
Ina zuwa, bari in gama nashi. An fahimci wannan? Saboda haka wannan tahajjud kuma Allah ne ya ce wa annabi wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. To annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da salatul layl, sallan dare. To kaga tahajjud shi ma sallah ne na dare. Sai aka ce masa masana masana, ka yi sallah raka'a biyu ka sallame raka'a biyu. In kana tsoron sallah asubahi za ta tsere maka, fa autir bi wahid, sai ka kawo witiri, shikenan ka rufe. Saboda haka bai da iyaka, a yi shi gwargwadon yanda aka ga jama'a za su yi mai, za su yi feeling comfortable. Kuma ba dole ne a sauke Qur'ani ba a tahajjudi, ba dole ba ne, ba dole ba ne a sauke Qur'ani. Wayansu suna matsawa kansu a yi ta yin Qur'ani ana tuntuɓe kawai dole ne sai an sauke, ba wanda ya ce ka sauke. Wannan ita ce. Allah ya tabbatar da alkhairi. Na bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato kamar wannan takunkumi da muke sawa yanzu.
Na'am.
In ka yi hamma,
Eh.
amma ya kamata ka rufe baki ko da cikin dama ko baya.
Eh, haka yake. Eh, baya. Haka.
A in ka sa wannan yanzu ya ɗauke maka rufewa da
Da tafin hannu.
Eh.
Tunda yana rufe.
Eh, Abin da ya kamata shine a yi abin da wato hadisi ya zo da shi, domin wannan takunkumi ɗin nan da muke da shi temporary ne. Akwai lokacin da in an ga dama aka ce yanzu corona ta kare, to sai mu cire mu yar. An fahimci wannan? To kaga lokacin sai a koma kuma manual. An fahimci wannan? Sai a koma manual. To abin da Annabi ya faɗa, in kai shi an fi samun lada, wannan ɗin bai ɗaukewa. Ai kaga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rufe, to an rufe ɗin nan, inda hagu ne haka ake yi, kar a sa, sai a juya, inda dama ne sai a rufe haka. An fahimci wannan? To gaskiya a yi shi da hannu ɗin ya fi, wannan ba zai ɗauke shi ba. Allah ya taimaka.
Me kake cewa ɗazu?
Na'am.
Kamar sallah tarawih.
Na'am.
Raka'a biyu, sallama, sallama.
Eh.
To sai in ga wani sun zarce raka'a kamar Huɗu gaba ɗaya sai a sallama guda.
huɗu. Eh. Akwai wannan riwayar, Aisha ta ce haka Annabi yake yi a gida, amma ba a sallan tarawihi ba. A tarawihi Annabi ba ya yi, sallan gida ne Annabi ya yi.
A tarawih ba.
Ku dubi Zadul Ma'ad, duk wannan bayanan zai warware ma wannan matsaloli, duk Zadul Ma'ad. An fahimci wannan? Sallah ne na gida, amma ban da tarawihi.
Shafa'i da wuturi sai sallama guda.
Haka, ai na ce maka duk wannan riwayoyin Aisha ta ga Annabi yana yi a gida. Akwai hadisi da ta faɗa, ai ta ce, ma kana yazidu sallallahu alaihi wasallam fi Ramadana wala fi ghairihi min 11 raka'a. Annabi baya karawa a Ramadana ko watan da ba na Ramadana ba, baya ƙari akan raka'a 11. To amma a gida. Ya za mu yi ka gane cewar na tarawihi babu? Shine tarawihin da Annabi ya yi gaba ɗaya da sahabbai har sau uku, babu yawan raka'an, ba a faɗa ba. Sahabban ba su ce mun yi raka'a kaza da shi ba ne, ba a faɗa ba. To ko in ba a faɗa ba, abin da za a gane shine ka ɗauko hadisin da Annabi aka tambaye shi yaya za a yi sallan dare, sai ya ce ka yi biyu ka sallame, ka yi biyu ka sallame, in ka gaji ko kuma kana tunanin asubahi zai tsere maka sai ka yi witiri. Dalili kuma ba a son a restricting ɗin mutane akan waɗansu some numbers. An fahimci wannan? Akan sallo in kai za ka yi raka'a huɗu ne, to wani zai yi 12 ne. To kakka mai da shi ya koma ƙasa. Annabi ya shiga aljanna sai ya ji karab carab carab carab, ya juya sai ya ga Bilal, ya tambaye shi, "A Bilal, za ka bani labarin a tunaninka wani aiki kake yi wa Allah da kake tsammanin Allah zai ma rahama ta dalilin wannan? Don na shiga aljanna na ji takunka a bayana." Sai ya ce, ga Annabi, in ma akwai wani abu, to gaskiya a matsayina na ladan, duk lokacin da na taɓa ruwa sai na yi alwala na yi raka'a biyu. To kaga yawan, akwai yawan nafilfilun kenan. A'a, yayi kawai yanda yayi mai. Wani ya samu manzon Allah sallallahu cikin masu masa hidima, na manta da sunan shi, ba Anas ba ne, yake cewa ina son, ya ce sal, ka tambaye ni abin da duk kake buƙata. Sai ya ce kai ni ina son kawai ga da gidanka ga gidana aljanna. Sai ya ce au gaira, ko kuma ka tambaye wani. Ya ce wallahi ba abin da zan nema ka yi man illa banda kalamun ce man wannan. Sai ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimaka man da kanka wajen ka yi yawaita sujada. Kaga nan ma mai babu raka'o'in, ba a faɗi yawan raka'o'i ba, a kawai ka yi ta yi. An fahimci wannan? Ka yi ta yi. To dan Allah a lura da wannan, muna fata Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Na'am.
Allah ya taimaka muna, mu musulmi gaba ɗaya.
Na'am.
A yi mana addu'a saboda wani estate ne an ka gina, an fara gina masallaci, an kai an komi.
kai Na'am.
Wani bakin kafuri ya zo GIFCDA. Ya neman permission, an rubuta jan yanti ga masallacin, an yi stop. Sannan yanzu ya ana sallah masallacin za su zo da mota suna haske mutane da mota.
Haka.
Allah ya roƙi mutumin na Allah in yana shirya ya shiryu, in bai shirya Allah mai mutuwar zana.
To.
Allah.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Ya dami mutane.
Ka sa a cikin addu'a ba.